Wallahi ashe mu ma mai girma gwamna, ashe mu gwamna ma shi tsarkaken gwamna na. Dan wasa, tun tashi na, tun ina yaro har tashi na girma haka, ban taɓa ganin wallahi tallahi babban ɓarawo irin mai tsohon gwamna ba. Ashe duk ba da kalan kuɗin da haka ana ta yi, yana jawo gari yima, ya jawo ga zugana, ya jawo ga zugana, ashe kuɗin al'umma na aka swata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan wasa, wannan tahowar da ni ta yau ba wai ta wata magana ta ni ba. Dan wasa, yau na taho a hasale, kuma yau na taho kuma yau da in mai da raddi ga irin wannan waɗanda mutanen da ke zagin mai girma gwamna. Wallahi ashe mu ma mai girma gwamna, ashe mu gwamna ma shi tsarkaken gwamna na. Dan wasa, tun tashi na, tun ina yaro har tashi na girma haka, ban taɓa ganin wallahi tallahi babban ɓarawo irin mai tsohon gwamna ba. Ashe duk ba da kalan kuɗin da haka ana ta yi, yana jawo gari yima, ya jawo ga zugana, ya jawo ga zugana, ashe kuɗin al'umma na aka swata. Tun tashi na ban taɓa ganin ɓarawo irin mai girma irin gwamnan Aminu Waziri ba. Sannan yau ina son in mai dama Brekete Family raddi ga ɗumin wanda ya kama yi akan tsarkakakken gwamnan mu da ya borehole borehole, ya taimaki al'umma, ya kama ɗin yana kira ai borehole borehole aka kaza. To shi Aminu Waziri da ya saci wa'annan biliyan 189, wani ɓarawo ne taɓa sata su Najeriya? Dan wasa, to ka hito mu ji abin da zaka faɗi, in kuma in ko ba ƙanin tsohon kana ba, in kuma tare kai sun ka ci su sun sani. Eh, sannan wallahi dan wasa, kwanaki na gaya maka da ce maka wallahi duk kuɗin da haka Aminu Waziri, irin wannan guga, wannan zuga da muka kwaso da wannan guguwa da muka taso, a ce kowa sun koma wani Aminu Waziri, ashe sun san sata da yi wani baka da kalar da yi. Wani irin ɓarawo na wanga? Dan wasa, biliyan 189, wani ɓarawo na zai ɗauka su? Ai wanga sata ta kai sata. Na roƙi Allah Ubangiji Allah shi ƙara tozarta su, Allah ya ƙara kunyata su. Wallahi kuma wa ita ɗaya ta ba wanga, wata ba wata rigima na nan tahi. Duk wayanda da hagga suna biya tai da wayancin na ƙauyukan da ha gani, wayancin wayanda ka kururuwa, wallahi su ma suna nan tahi. Sannan akwai gudana nan tahi Birnin Kebbi, zaka ji guda ta balle mai munafikin mu wanda ya ba Sokoto koma Birnin Kebbi, shi ko za ka gani shi wanda ka ƙiyayya da Ƙauran Gwandu, shi ma za ka ji wanga bala'i ya ci musu. A duk ɓarayin an san su. To ina 'yan social media waɗanda ke tallan mai girma gwamna ya yi borehole borehole? To yau ga ƙanin tsohon su nan ya soci biliyan 189. Ɗan wasa, wata irin sata ta ga ina zai yi da waɗanda kuɗin? Kuɗin al'ummar duniya, kuɗin al'ummar Najeriya, kuɗin talakawa. Amma ga tsoho da cizo uba gare mu, Sanata Alu Magatakarda Wamakko, har yanzu bai taɓa ajiyar kuɗi cikin jiki ne ba. Wallahi bai da akawun ko guda. Duk kuɗin da ya toro sai da rabi ma al'umma. Dan wasa, gaba gare ya faɗa ma ɗiya ne sai su bi kuɗi, shi kuɗi ne na al'umma na. To shi wanda kuɗi na wana uwaye ne zai aje ma ko ɗiya ne? Dan wasa, ga sata ta yawa. Wanga bai da imani, wanga shi a babban ɓarawo na Najeriya. Wanga irin waɗanda na an ka basu za su kashe Najeriya. Dan wasa, muna roƙon Allah shi ƙara ma dattijo uba jagora Sanata Alu Magatakarda ko Ubangiji Allah shi ƙara mashi lafiya da yawancin rai, kuma Ubangiji Allah shi ƙaro mashi asiri, Allah shi ƙara taimako daga irin taimakon da ya kai. Sannan wanga ɗa da ya aza jajirtaccen gwamna Kaftafila sarkin aiki, yanzu gashi nan shina ta yi muna ayyukan tituna tituna. Yanzu ka diba ga hanyar Mabera, wallahi ko da kuɗin ka ba a kai ka Mabera. Yau ɗan kabu kabu, yau sai ka ga yau ɗan kabu kabu, yau ka je Mabera kai yawo ka rasa ganin ɗan kabu kabu, saboda duk an kwashe fasinjoji. Ga wuta, ga sola, ga hanyar ruwa. To yau ɓarawo biyar muna ya sace muna kuɗi, ya shiga jirage shi na yawo. Sai dai ka ga yau ya ce Abuja, yau a shiga jirgi a yi nan. Ashe kuɗin al'umma na ɗauke. Ubangiji Allah, na roƙe ka sunayen ka tsarkaka, Allah ka taimaki sarkin yamma Alu Magatakarda Wamakko, uba gare mu jagora. Allah ka taimake mai girma gwamna, Allah ka yi mashi arziki, Allah ya sa ya ƙara mulkin ga lahiya, kuma Ubangiji Allah ka bashi takarar shugaban ƙasa don alwarma annabi da alƙur'ani.